Suratul Nasri sura ta 110 kenan, wadda tana kunshe da ayoyi guda uku. Ita kam sura ce wadda take madaniya, ma'ana an saukar da ita bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sura ce wadda take mai falala kamar yadda hadisanta za su nuna a nan gaba. Mai Allah madaukake ce?
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا.
Ubangiji ta ce idza jaa nasrullahi wal fath, idza jaa nasrullahi, idan nasarar Ubangiji ta zo ko taimakon Ubangiji ya zo, wal fathu tare da buɗi, shine buɗe Makka, aka ci nasarar buɗe Makka, wa ra'aitan nasa, kuma kaga mutane, yadkhuluna fi dinillah, suna ta shiga addinin Allah, afwajan, jama'a jama'a, domin lafazin afwaj jam'i ne na fawj. To a wannan lokaci fasabbih bihamdi rabbika, kayi tasbihi hada da godiya ga Ubangijinka, wastaghfirhu, ka nemi gafaransa, innahu kana tawwaba, lalle Ubangiji ta'ala ya kasance tawwaban, bai yawan karɓan tuba. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Nasa'i daga Ikrima, shi kuma ya karbo daga malaminsa shine Abdullah dan Abbas, Allah ya kare yadda a gare shi. Yace lamma nazalat idza jaa nasrullahi wal fath ila akhir sura, lokacin da wannan sura ta sauka ta idza jaa nasrullahi zuwa ƙarshe, qala ya ce nu'iyat li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama nafsuhu hina unzilat, kamar an shelanta wa manzon Allah cewa kwanakinsa na duniya sun kare kenan a sakamakon saukar wannan sura. Fa akhadha fi ashadd ma kana ijtihadan fi amr al-akhirah, sai manzon Allah ya samu kansa cikin hali mafi kwazo, mafi himma sama da da wajen ayyuka na lahira, daga saukar wannan sura zuwa lokacin da aka karɓi rayuwarsa. An gane ko? Waja'a ahlul yaman, ahlul yaman suka zo, fa qala rajulun ya rasulullah, sai wani mutum ya ce ya manzon Allah, wa ma ahlul yaman, su wane ne ahlul yaman? Saboda akwai nisa tsakanin Madina da Yaman, da haka waɗansu daga cikin Larabawan tun da babu kayan sufuri irin na yanzu wanda nan da nan ka san garuruka, sai ya kasance duk garin da a tsakanin ku akwai kilomita 500 600, ba lalle ne ka san shi ba. Sai yake tambayar manzon Allah yadda ahlul yaman suke, sai manzon Allah ce qaumun raqiqatul qulubuhum, mutane ne masu taushin zuciya, allayyinatul qulubuhum, mutane ne masu sanyin rai, masu sanyin zuciya. Al-imanu yaman wal hikmatu yamaniyya wal fiqhu yaman. Manzon Allah ya ce al-imanu yaman, imani dan Yaman ne, wal hikmatu yamaniyya, haka hikima ma ba yamaniya ce. An gane ko? Wal fiqhu yaman, fahimtar addini ma dan Yaman ne. Wannan hadisi yana ɗaya daga cikin hadisan da ake kafa hujja da shi dangane da falala na mutanen Yaman. Mutane ne wanda manzo Allah ya musu shaida da wannan siffofi da suke ciki. Da kuma aka samu zaratan sahabbai a cikin su irin su Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya kare da a gare shi, da waɗansu ɗaya ɗaya ku wanda manzo Allah har zuwa yake yi unguwar su da daddare dan yaje yadda suke rayar da dare da karatun Alqur'ani. An gane ko? Wato dai wannan sura saukarta kamar ana shelantawa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ne cewa wato lokacinsa yana dab da zuwa. Dan ta ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi fasabbih bihamdi rabbik. Wani hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim daga Ummu na Aisha, Allah ta kare da gare ta, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yukthiru an yaqula qabla an yamut. Manzo Allah ya kasance yana yawan faɗa kafin ya mutu, yana cewa me? Subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaika. Yana yawan maimaita waɗannan kalmomin, subhanaka wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Qalat, tace qultu ya rasulullah, sai na tambaye shi nace ya manzon Allah, ma hadhihi alkalimat allati araka ahdathtaha taquluha? Waɗanne irin kalmomi ne waɗanda na ga ka kage su kana faɗin su kwanan nan, da can baka faɗin su. Wato wannan ya nuna manzon Allah bai rinka faɗin su ba sai bayan An saukar da wannan sura. Kafin saukar wannan sura da baya faɗa waɗannan kalmomi. Da aka ce allati ahadathtaha, kalmomin da ka farar da su, ma'ana kwana kwanan nan kake faɗar su. Waɗannan kalmomi ne waɗannan? Kala, sai manzo Allah ce ju'ilat li alamatun fi ummati idza ra'aytuha qultuha. An sanya mun wata alama cikin al'ummata, da na ga wannan alamar kai tsaye sai in rinka faɗin waɗannan kalmomi. Alamar ita ce idza jaa nasrullahi wal fathu ila akhir sura. Ma'ana manzon Allah a nan gurin ya fahimta cewa saukar da idza jaa wato ba shi labari ake na ajalinsa ya kusa zuwa. Dukkan mutumin da yake ajalinsa ya kusa zuwa kuwa, to kamata ya kama ya ƙara ƙwazo da himma wajen ayyuka na lahira, ya kuma yawaita istighfari dangane da kasawa da a iya samun dan adam da ita dangane da abin da ya wuce a baya. Ina ba kuna fahimta da kyau. Hadisi na uku wanda akan shi zan takaita, hadisin Bukhari. Hadisin Bukhari daga Abdullah dan Abbas ya ce kana Umaru yudkhiluni ma ashyakhi Badr. Umar dan Khattab lokacin yana halifa, in zai shiga ɗakin shawara da manyan mutane sai ya kirawo Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas kuma yana cikin matasa, tunda manzo Allah ya bar duniya Abdullahi dan Abbas bai kai shekaru 20 a duniya ba, amma sai ya kirawo shi ɗakin shawara, za a tattauna kan wani abin da ya shafi daular musulunci. Ga dattijai yan shekara 50, waɗansu ma yan shekara 60, a shiyakhi Badar, irin wanda suka halarci yaƙin Badar, kaga wanda suke da wata sabiqatun fil Islam, wata falala da ta gabata cikin musulunci, domin wanda ya je yaƙin Badar yana da falala akan sauran wanda ba su je ba. Sai Umar yake shigar da ni tare da su in za a yi shawara. Kana ya ce wata rana sai ya ce ma taquluna fi qaulillahi ta'ala, me kuke da ra'ayin fada dangane da faɗin Allah ta'ala idza ja'a nasrullahi wal fath? Fa qala ba'dhum, sai wani sashin sai ya ce umirna an nahmudallaha wa nastaghfirahu idza nasarana wa fataha alaina. Abinda muka fahimta, an umarce mu ne mu godewa Allah, mu yawaita istighfari idan Allah ya ba mu nasara, idan Allah ya mana buɗi. Haka kawai muka fahimta, da mun ci nasara a rayuwa sai mu yi istighfari, duk abin da muka fuskanta na rayuwa muka ci nasara mu yi istighfari, shi muka fahimta a ciki. Wa sakata ba'dhum, sashin su suka yi shiru ba su ce komai ba. Falam yaqul shay'a, Umar ko bai ce komai ba. Fa qala li Abdullah da Abbas, sai Umar ya ce da ni akaza taqulu Ibn Abbas, shin haka kai ma shine fatawarka ko ra'ayinka game da wannan aya ya kai Abdullahi dan Abbas? Fa qultu la, sai na ce a'a. Fa ma taqulu, ce to menene kake faɗa ga wannan fassarar ta? Qultu, sai na ce huwa ajalu rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam a'lamahu lahu, wato ajalin manzon Allah ne Allah ya sanar da shi cewa in dai wannan sura ta sauka to ka kusan abin da kenan, domin manzon Allah ya zo ana shiga addini ya koye ɗai ɗai, in har ya kai lokacin da an buɗe Makka ko mutane sun shiga addini da yawa, aikin manzo ya kare, tunda aiki ya kare kuma sai ya koma zuwa ga ubangijinsa kenan. Abinda Allah dan Abba zai fahimta ƙarƙashin surar kenan, ya ce abin da ake nufi kenan, ya ce wadalika wato idza jaa nasrullahi wal fathu wadalika alamatu ajalik, idan kaga nasaran Allah ta zo da ko buɗe, to fa zalika alamatu ajalik, wannan ya zama wato alama ta ajalinka kenan. Da haka fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Qala Umar, Umar ya ce la a'lamu minha illa ma taqulu, ba wani abin da na sani na fassarar ta sama da abin da kai ma ka faɗa. Ma'ana fassarar ka ita ce daidai sama da fassarar waɗancan dattijai da na kira da farko ko kuma na musu tambaya da farko. Mu kalli surar da kyau. Ubangiji ta ce idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Idza sharadi ne ko ba haka ba? Jaa ya zanto shine fi'ilu sharti. To a nan gurin muna bincike daga nan zuwa ƙarshen sura, ina jawabin sharti yake? Allah ce idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbik wastaghfirhu innahu kana tawwaba. An samu sharti da fi'il sharti, ina jawabin sharti? Fasabbihi, fasabbihi wa ra'aita an-nasa. Ma'ana idan maki yake barwa cikin ku ba wanda ya ci kenan. Idza jaa nasrullahi, jaa fi'il sharti, an gane ko? Nasrullahi fa'il ne aida jaa, al-fathu ma'tufun ala nasr, wa ra'aita an-nasa, wannan jumla din ma'tufa ce ala jumlatu sharti ita kanta, da haka bata zama ita ce jawabin sharti ba, dan yi aita fahimta ne akan jaa din. Idan nasara Allah da taimako suka zo kuma kaga mutane suna shiga addinin Allah da yawa, me To shine sai jawabin sharti zo. To a nan idan muka ce fasabbih, sai mai tambaya ce da mu, dan me kuka ce fasabbih? Mu ce ai mun ga fata shiga cikin sa, yawanci fata na shiga cikin jawabin sharti. Yana da dama ya ce da mu ba haka ba ne ba, domin ja'a fi'li madi ne, sabbih fi'li mudari'i ne. Tunda fi'ilin sharti ya zanto fi'li madi, ya kamata fi'ilin da zai zo cikin jawabin sharti shi ma zanto fi'li madi. Dan me aka zo da fi'il al-amri? Da haka a nan gurin sai a kaddara shi kenan. Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fa hadara ajaluka. Haka zaka kaddara shi, jaa ajaluka, hadara ajaluka. Ina fata an fahimta. Idan har ka ga nasara ta faru, an buɗe maka, to ajalinka ya zo. Haka zaka kaddara shi. Tunda ko ajalinka ya zo, me zai faru? Fasabbih bihamdi rabbik wastaghfir innahu kana tawwaba. To kaga hadara dake cikin jumlatul takdir ɗin nan wani ne fi'ili ne? Madi, wanda shine cikin jawabin sharti, daidai da wato fi'ilin sharti din kenan, ja'a, wanda shi ma madi ne, hadara shi ma fi'ili madi. Da haka sun fi sajewa da juna kama da kace fasabbihi shine fi'ili. Duk da wanda yake jidali da yawa zai iya maka jidali da yawa ya ce to ai abin da kai kaddarawa kai, amma mu da muka ce fasabbihi shine jawabin sharti ba kaddarawa muka yi ba. Adamu takdir shine al-aslu fil kalam. La yusaru ila taqdir illa li daruratin tujibu zalika. To amma dai gaskiya shine kaddarawar a nan gurin ita tafi amfani, dai ita ta fito da cewa ajalin manzon Allah ya zo, ko musamman wannan abin da muka kaddara shi a nahawance shine abin da hadisin Bukhari da hadisin Muslim da na Imam Nasa'i da muka karanta duk suka nuna cewa eh ajalin manzon Allah ne. Ina fata an fahimta. Kun ga ko akwai taimakekeniya da juna tsakanin ayoyin Qur'ani da hadisai, dan su suke fassara su. Ina fata an fahimta. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Haka hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana yawan fada a cikin ruku'i da sujada, yana cewa subhanaka allahumma wa bihamdik allahumma ighfirli. Aisha ta ce yata'awwalu alqur'ana, wato ma'ana yana fassara alqur'ani mai girma. Domin idan ya ce subhanaka allahumma, wato fasabbih kenan, wa bihamdika ya zama fassara na bihamdi rabbika, Allahumma ghfirli ya zama fassara na wastaghfirhu. Jumlar innahu kana tawwaba wannan jumla ce ta aliliya, ma'ana ka nemi gafaransa saboda shi ne mai karɓan tuba. Saboda me zaka nemi gafaransa? Li'annahu kana tawwaban. Ina fata an fahimta. To sai sura ta gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode.